Daga kwanar Taya zuwa ƙofar Dawanau, lailayayyen titi ne na gani na faɗa da zai sada ka da titin Muhammadu Buhari. Da ka hau sabuwar kwaltar da aka mata laƙabi da titin Ganduje da za ta sada ka da Ɗandinshe, Bokon Daji, duka a unguwar Tudun Fulani, wadda za ta kai ka har kwanar Madugu. Da fari dai, ka ɗauka wata sabuwar hanya ce da za ta sada ka ga birnin tarayya Abuja, musamman ta yankin Legas ko kuma Badin, amma da ka nausa titin, za ka ɗauka a unguwar Gayawa kake saboda lalacewar hanyar da yanayin tasko da ƙura da kwazazzabo da al'ummar unguwar ke ciki. Hanyar dai na da tarihin gaske tun lotan tsohuwar gwamnatin Ganduje ta fara aikin, wanda aka ce abin da ya faru tsakanin gwamnatin Gandujen da mutanen Rimin Kebe shi ne ya faru da titin. Ko ma dai menene, 'yan siyasa a kakar zaɓen 2023 sun baje manufofinsu a yankin, wanda ciki har da alkawarin ƙarasa hanyar da zarar an samu nasara.
Na rally na ƙarshe, Abba ya yi alƙawarin titin nan farkon aikin farko shi zai fara da shi. Ya faɗi wannan. Har yanzu ba a fara ba.
Wani kira za ka yi wa Abba Kabiru Yusuf akan wannan titi?
Muna nema, muna roƙon shi da girman Allah ya taimaka, ya zo ya taimaka mana titin nan.
Ina kira ga mahukunta masu adalci wanda suke duba koken al'ummarsu a cikin kowane hali, a su gaggauta zuwa su gyara ayyukan nan waɗanda suka shafi kadara ce ta gwamnati kuma tamu mu talakawa da za mu amfana, saboda ruwa idan ya zo, aikin da aka yi na baya, sai ka ga kuma shi wannan ruwan yana ƙoƙarin lalata wannan aiki.
Hanyar dai ta kwashe sama da shekaru 5 ana yin ta, abin da ke sa wasu daga cikin al'ummar unguwar tashi domin sauya muhalli. Ba ma wannan ba, daga cikin abin da ya fita da hankali a hanyar shine yadda ɓata gari ke yin amfani da wani wawa keken rami a matsayin mafaka da sun aikata mummunar ta'asa a cikin dare, baya ga barazanar da ramin ke yi na rushe gidaje da zarar damuna ta kankama.
Akwai lokacin da aka kashe yayana, ɗan bijilanti ne. To sai aka kira mu gidan gwamnati, saboda dama muna da matsalar tsaro a nan, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ga ɓarayi in suka shigo dama a can wancan ramin a nan suke shiga, in an biyo su shiga za su gudu ne kawai.
Maganar tsaftar muhalli kuwa, al'ummar yankin kan yi amfani da shara ta wasu anguwanni domin cike ramukan da ke musu barazana ga sabon titin da gwamnati ta fara kashe maƙudan kuɗaɗe a kan shi.
Gaskiya muna ɗan shan wahala sosai a yanayin hanyar. Kusan in damuna ma ta kama, wani wajen ma ba ma iya shiga gaskiya, sakamakon matsalolin ruwa da suke taruwa da sauransu a kan hanyar.
San gwamnatin nan ta san da hanyar nan tana nan tana shirye-shirye. Da Allah muna so gwamnati a taimaka a zuwa gyara mu hanyar nan daga nan gidan gona zuwa titin Katsinawa, yana buƙatar gyara, da titin da yi zuwa Tudun Rubuɗi. Eh, gaskiya ba mu jin daɗin gaskiya hanya. Mai girma gwamna, muna roƙo da Allah zuwa taimaka a gyara hanyar nan.
Daga bisani sun ƙara miƙa ƙoƙon bararsu ga mahukunta da su yi wa Allah da ma'aiki su kai musu ɗauki.